Ne wai Hajiya?
Gaskiya yawanci haka ne. Ni kuma ina ganin cewar wannan ɗaukan wayar tasa da yake dannawa kamar shi yake bai matar damar ita ma ta ɗauki tata ta ce za ta danna. Da idan ya dawo gidan nan ya samu wuri ya zauna, ya jawo su a jiki, an zauna yau me aka yi, ya jijji matsalarsu da sauransu, ba tare da tunanin ya ɗauki waya yana daddannawa ba. To mu kuma mata muna da wani tunani, a to tunda ya ɗauki wayarsa yana dannawa sai ka ba.
Matan suna riƙe da waya suke wayan nan abubuwan.
Sauka.
Za a ga mace tana chatting, mijinta sai dai ya ce wance wance ɗauko min kaza, wani sa'in ma sai ce ai gashi nan ɗauki da kanka.
Amma Dakta, kan mu katse ka.
Saboda tsabar yadda waya ya zame mana nomophobia. Ina son matan mu su gane da yadda mata suka haddace wayoyi haka suka haddace mazajen su.
Premier Radio. Nagari na kuwa.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannun mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin nan namu na zamantakewa. Shirin zamantakewa shiri ne da ke zuwa muku daga nan Premier Radio mita 102.7 zangon FM, wanda ni Fatima Abdulkadir Koguna nake gabatarwa tare da Dr. Suleiman Isyaku Muhammad. A wannan lokaci muna tare da babbar baƙuwar mu, Malama Binta Ibrahim Yakasai. Malama, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Dakta, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
To a wannan gaba a yau maudu'in mu zai duba da illar wayoyin hannu a zamantakewar aure. A ra'ayinka me yasa waya ta zama abin da ke ɗaukewa hankalin, ko in ce abin da ke ɗauke hankalin ma'aurata a yau?
Ai kin san shi aure yana da darajar da kowa zuwa ya yi bauta. Kuma duk abin da aka ce ma bauta ne, yana cikin bauta, to ana buƙatar sahihancin hankali, tunani, nutsuwa da bibiya. Kuma duk wannan yana faruwa ne a cikin lokaci. Idan ba mu manta ba, ingancin lokaci da muhimmancin lokaci shine gaba ɗaya ya ta'allaka da rayuwar ɗan adam. A sanda aka ce an samu waya wadda aka ce yanzu mutanen wannan zamanin da yawa daga cikinsu sun shafi da cutar nomophobia, cutar riƙe waya ko da ba abin da za a yi a ciki, cutar leƙa waya, cutar duba waya, cutar mai da hankali kan waya. Sai aka samu gaɓar da jama'a sun mai da hankalinsu kan waya sama da ma'amalolinsu na zamantakewar aure. Wannan cutar kuma idan har ba a duba ba, ba a lura ba da kyau, za ki ga cewa wannan nauye-nauyen da Allah ya ɗaura wa miji da wanda Allah ya ɗaura wa mata za a yi ta sauka daga kai ba tare da ma an san ana sauka. Shi ne a masu rubutu suka gano cewa alƙalman mace-macen aure bisa dalilin waya ko intanet ko social media hauhawa yake ta yi ko da yaushe. Wannan shine dalilin da yasa ake ganin ya zama masifa ko kuma fitina ga zamantakewar aure.
To kana ganin matsalar ta shafi maza ne ko mata kawai? Ko kuma dukansu?
Ai aure ɗan mutum biyu ne. Gaba ɗaya ne, mazan da matan. To kuma hakan shafar su mazan da matan ya nuna mana cewa akwai matsala ta me? Ta ilimi da darussuka da kuma yadda ya kamata a ce mun ribaci amfani da waya. Saboda shi miji a gida shi yake shine shugaba. Shi aka fi tunanin cewa kowa ƙarƙashinsa yake, kuma shi ne zai ba da tarbiyya, ya ba da ilimi, ya nutsu kuma ya ga me ke tafiya daidai, me ba daidai ba.
To amma a wannan zamanin mata da yawa suna kokawa da cewa idan mazajen su sun dawo gida, maimakon a ce an dawo gida a yi hira a yi raha, sai kuma ya fara jan waya yana dannawa.
Haka ne? Ban sani ba, tambayi Hajiya. Haka ne wai Hajiya?
Gaskiya yawanci haka ne. Ni kuma ina ganin cewar wannan ɗaukan wayar tasa da yake dannawa kamar shi yake bai matar damar ita ma ta ɗauki tata ta ce za ta danna. Da idan ya dawo gidan nan ya samu wuri ya zauna, ya jawo su a jiki, an zauna yau me aka yi, ya jijji matsalarsu da sauransu, ba tare da tunanin ya ɗauki waya yana daddannawa ba. To mu kuma mata muna da wani tunani, a to tunda ya ɗauki wayarsa yana dannawa, ni ma bari na yi ƙoƙari, yauwa, bari ni ma na yi ƙoƙari na samar wa kaina wata mafita. To a nan ne za ka ga mace ita ma ta ɗauki wayar tana danne-danne. Ko da ba ma wani abu take duba mai muhimmanci ba. Madadin dai ta zauna ba wani wanda za ta abokin hira ko wani abu, sai ta gwammace gwara ita ma ta ɗau wayar ta dinga daddannawa. Kuma mafi yawa mu mata muna zargin mazan, mafi yawan mata zargin da suke yi, in dai ga namiji ya ɗau waya yana danne-danne yana ɓoye-ɓoye, to fa da budurwa yake magana.
Amma yanzu ana kallon abin a matsayin kamar TikTok ɗin nan shi ya janyo duka wannan masifin.
Ba lallai TikTok ba, ai tun kafin a yi TikTok akwai wannan matsalolin.
Ai ni bana dasa laifin a su kafofin sadarwa.
Akan matan da mazan laifin yake.
Ina dasa laifin ne akan tarbiyya.
Yau.
Saboda ita tarbiyya in kai karatu an gaya ma manzo fi halitta sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa lokaci kamar takobi ne. Idan baka yanke shi ba zai yanke. Amma mu duba ma tarbiyyar matan yanzu gurin amfani da waya. Na uku na cewa maza maza, idan namiji ya dawo gida Lokacin da ya dawo gida yana kula, yana buƙatar hankalin matarsa ya dawo kansa. Saboda bincike ya nuna cewa ya gama gwagwarmaya, ya dawo gida ne da sensor, ƙaramin sensor. A zamantakewa aure namiji kamar waya ne, mace caja. Shi ne yake komai, to yana buƙatar ta caja shi. Ya dawo gida.
To amma ba ka ganin matar za a zo a ajiye abinci, a ajiye komai, amma ya ja waya yana dannawa?
A'a, ba aje komai ba, ai ina kai ki. Ya dawo gidansa, me ya dawo shi gida? Ya samu caji. Me wannan cajin? Ta mai sannu da zuwa, ta mai da hankali kansa, ta zaunar da shi, ta mai shimfiɗa, ta tabbata cewa ta kwantar masa da hankali. Amma a lokacin tana riƙe da waya take wayannan abubuwa.
Dakta, ban katse ka ba.
Matan suna riƙe da waya suke wayannan abubuwa.
Sau tari.
Za ka ga mace tana chatting mijinta sai dai ya ce wance wance ɗauko min kaza, wani sa'in ma sai ce ai gashi nan ɗauki da kanka.
Amma Dakta, kan mu katse ka.
Saboda tsabar yadda waya ya zame mana nomophobia. Ina son matan mu su gane da yadda mata suka haddace wayoyi haka suka haddace mazajen su, da aure bai mutu ba.
Dakta, akwai fa namijin da ko ban ɗaki zai shiga fa da wayarsa zai shiga.
Namiji ba na mace ɗaya ba ne, ɗaya kenan, ba na al'umma ɗaya ba ne. Ina zuwa, ba goya musu baya nake ba.
Kenan kana goya musu baya.
Wane ne ya fi cancanta idan an haɗu ya nutsu? Mace.
Haka ne.
Saboda shi ya je ya gwagwarmayar nema, kuma kina buƙatar in ya dawo shi zai ƙara nutsuwa, ke za ki nutsu da yanda ya dawo gida, amma ke ce kike raba shi da waya. Ba kya tunanin kin samu wayar ki gurbin da magana mai taushi ba za ki iya kin san cewa
Ka ba shi damar yana tare da ita ya dinga kula wasu matan kenan?
A'a, ai ba lallai ba ne wai dan namijin da ya ɗau waya wai kula mata yake. Kin ga namiji fa mai kula, kowane namiji mai kula mata ne. Kar ku ba ku cire zuciyarku da neman namijin da baya kula mata. Ai ya halasta, ba haramun ba.
Amma ba a cikin gidanta ba.
A'a, ina so ki gane gidansa ne fa ba nata ba. Ita ma ƙarƙashinsa take, auren ta yake.
Amma kuma ai
A'a, ina kai ki. Ɗa'a shine duk abin da zai yi abinsa privately. To dan ya ɗauki waya yayi privately na me ya zama rigima? Ai shi yasa auren yake mutuwa. Da za ta mai da hankalinta gurin tarbiyya, ba bibiyarsa ba, ba bincikensa ba, da auren ya zauna. A lokacin nan me ya kamata ta baya mai kalmomin da za su sa ya aje wayar?
Tun a farko ni inda nake ganin laifin maza tun a neman aure. Idan ka zo neman aure gurin yarinya, ka fito mata a mutum, ka nuna mata kai fa mijin mace huɗu ne. Ɗaya kenan. Na biyu, in dai har tana son ka, za ka gaya mata tsare-tsaren ka. Ni fa idan na aure ki ba na son danne-dannen waya, komai da lokacinsa. In na fita na dawo na nemo mana abinci, ina buƙatar idan na zo ki bani kulawa, ki bani lokacin ki. In har tana son sa, dole za ta bi wannan umarnin nasa.
Mahaifiyata da dutse take da yi wa babana girki.
Na'am.
Akwai waya lokacin, ba ta taɓa waya.
To ka gani.
Tarbiyya. Ina so ki gane. Ta ya zan je in je aurenki a lokacin kuma sai na miki tarbiyya sannan?
Ai matan da kenan wannan.
Ai har yanzu tarbiyya bata gurɓace ba.
Yanzu na zamani.
Ya kamata a gaya musu cewa wannan fa miji, ina so ki gane wani abu.
A'a dakta, mu faɗa kanmu gaskiya, social media nan da ta shigo ta daɗa
Ita social
yanzu ni ina akwai mutane
gurɓata tarbiyya.
to da ta gurɓata tarbiyyar, ai
da dama da
Yauwa.
mace in ta zo aure babanta ma yana gaya mata wannan shine gaba da komai yanzu.
Sosai, ai Allah ma ya faɗa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa.
Babarta ta gaya mata. Ina kai ki babarta ma ta gaya mata. Kuma a gaya mata kar ta yi bincike, addini ya haramta bincike.
Eh, sosai sosai.
To idan ta mijinta ya kamata ta kula da shi ko wayan mijinta ba?
Mijinta.
To dan me yasa zama ta hankali kan wayan mijinta?
Ai abin nan da ya sa ta mai da hankali kan waya ba wai lalle wayar mijin ba, tata wayar ma in ta ɗauka tana dannawa ana ganin ta yi laifi misali sanda mijinta ya dawo.
Kin gane kuskure ne, kin gane kuskure ne.
To amma inda matsalar take, yawanci mazan su suke farawa. Wani ma zai miki sallama ya shigo cikin gida yana danna waya.
Shine ai a haƙƙun ai tun a da.
To ita kuma wannan abin da ta ga yayi tunda ya tafi ya danna waya ba shi da lokacin ta, to ita ma bari ta samu wa kanta mafita.
Abin da aka koya ai a tarbiyyance ba a koya mace ramuwa ba, abin da aka koya mata haƙuri da tausa da kara da sa miji farin ciki.
Haka ne. Sosai. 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 Haka ne.
Idan tana bibiyarsa ya za a yi wayannan abubuwan su faru?
Ba zai su faru ba gaskiya.
Namiji ya ƙi jinin a zarge shi.
Ba shi da daɗi.
Kuma ɗaukar wayarsa dan ki ce masa ko ya ɗau waya ki ce kaza, kamata a lokacin za ki fara kiransa sunaye masu daɗi, ya waliyin zuciyata,
Sai ya sauri ya aje wayar kenan.
Amma wani ko me za ka kira shi ba zai aje wayan nan ba.
ya kaza ɗin zuciyata. Amma a lokacin za ki ɓata rai kuma ya dawo ya gaji, za ki ɓata rai, wata ma waya ma take ƙwacewa hannunsa ta fasa.
Dakta, kishinsa take. Kishinsa take fa.
Kishinsa ne.
A'a,
Dole ta ɓata rai tunda tana kishinsa.
Kishi ne ya ja haka.
me fassarar kishi a musulunci?
A kamar ya fassarar kishi.
A'a, biyayya, zaman aure, ba fita daga hankali ba, bibiyan miji ba, ba duba wayan miji.
To ɗa'a. Haka ne. Na'am. Haka ne. Sosai. Duk matar da take bibiyar wayar mai gidanta, to kamar ta sa ranar mutuwar aurenta ne. Ni ma bana goyon bayan wannan.
To alhamdulillah. To ni wallahi ni kin gama mun ma magana.
Amma kuma akwai abubuwan da suke sa bibiyar.
Yauwa, bana goyon bayan wannan.
Akwai abubuwan da suke sa a bibiyar.
Mace ta dinga ɗaukan wayar mijinta tana bincike ta ga me yake ciki, har ga Allah bana goyon bayan wannan.
Amma ba kwa ganin akwai abubuwan da suke sa a bibiyar?
Ni zan iya baka wani misali in na faɗa maka ko in ce na faɗa wa mutane za a yi mamaki. Tun da nake ban taɓa ɗaukan wayar mijina na buɗe ta ba.
Ashe kin san ba alheri.
Ban taɓa buɗewa ba.
Da akwai da kin ɗauka. To ina so ki fahimci wani abu.
Saboda a'a, saboda na yauwa bincike, yauwa, yauwa.
Duk abin da mace za ta nema a wayan mijinta da yasa za ta nema yana nan. Ba dai kai wata magana ba?
Don haka ni ban taɓa, yauwa, ban taɓa wai in ce in buɗe wayar shi ba.
Ba dai kai wata magana ba? To akwai shi a ciki.
Ban taɓa ba gaskiya.
Akwai shi a ciki. Ina so mu gane An yi waya ne don a ringa sada zumunci.
Gaskiya.
Social media, kar mu bari ya ɗauke mana lokacin addu'a, lokacin yi wa mazajen mu addu'a, lokacin samun ladan mazajen mu, lokacin yi wa mazajen mu addu'a, da lokacin yi wa mazajen mu taushe girki mai kyau.
Yi wa 'ya'yanmu addu'a sosai.
Wata ma yanzu maganar da ake, na gaya miki ta haddace wayarta da komai a wayarta.
Gaskiya.
Ta gwada haddace mijinta ta gani mana in ba a zauna lafiya ba.
Gaskiya.
Amma za a yi zaman nan bata ma san me yake tunani ba. Ita kawai tunaninta shine yanzu ya bata lokaci, yanzu bai bata lokaci ba, ta ya ta baki san ba da lokaci. Wani namijin fa da gangan yake ɗauko wayarsa saboda ya zo ba wani abu da aka yi mai shiri. Bata canza kaya ba, ya ki ji, bata canza kaya ba.
To amma me ke sa?
A turus ɗin da ya barta, ya dawo ya zo ya same ta. Ta maka hijabi har ƙasa, wai kana auren mace.
To Dakta, ina da ƙorafi a nan.
Ina kai ki, kana auren mace ta maka hijabi yadda ka barta da datti haka ka dawo, amma ga waya har yanzu a hannunta. Kaga ya kamata a ce ta bibiyi me ya kawo ta a gidan auren, ai akwai nauyin da ya rataya a wuyanta ta sauke.
Dakta, ban katse ka ba. Ka san akwai mazan da abubuwan da ya kamata su siyo wa matayen nasu wanda za su gyara jikin nasu ba su siyo shi ba. Ko kwanan nan akwai abin nan ɗin da na yi sulhu. Ya zo yana complain ai ƙazama ce, ba ta da tsafta, ba ta da waye, ba ta da waye. Na ja ta ɗaki na ce mata, me yasa kike ƙazanta?
To duba
Kaza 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 kaza. Ta ce bai siyo ba. Ta ce ita rabonta da turare tun da kayan aurenta.
Premier Radio. Nagari na kuwa.
Tun da kayan aurenta.
Malama Binta, duba da yanayi na lokaci za mu je mu ɗan hutun taƙaitaccen lokaci. To masu kallon mu, za mu je mu ɗan yi hutun taƙaitaccen lokaci kafin daga bisani mu dawo.
Magana ce dai ta tarbiyya. Saboda inda aka ce miji shi ne zai sa tsari a gidansa. Yanzu zama ake da mata da miji ma a ce to a minti nawa za mu ringa ba a fito da wannan maganar ƙarara. Na ga yaran da suka ƙone da yawa saboda babu magana kan waya, suka taɓa abin da suka ƙone babu. Na ga yaron da ya faɗa inda bai kamata ya faɗa, har rai an rasa saboda sakaci ana kallo. Ba wai cewa nake mata ba su kyauta ba ne, ina so a gane in aure ya mutu mace tana shiga wani yanayi. Ƙananan abubuwa na sakaci na kamar waya wanda ba wani riba mai tsanani mai kyau da za ta samu a cikin bai kamata a ce ta daraja shi ba sama da aure, sama da miji.
Premier Radio. Nagari na kuwa.
Domin su ba matansu kulawa duk da yawan aiki da suke da shi.
To ni dai gaskiya shawarar da nake da shi bai wuce an san dai namiji dai shi ne jagora. Tunda Allah ya ce namiji shi ne jagora, to wajibi ne mace ta bi mijinta. Amma ni abin da nake gani shi ma sai ya yi haƙuri saboda mu mata kamar yadda aka ce an halicce mu ne ko daga haƙarƙari ko, to a me muke a lanƙwashe muke ne ko ya zan ce ne, sai an yi haƙuri da mu. Sai an yi haƙuri da mu musamman ta ɓangaren yanzu da waya, tunda waya ta zame mana kamar jiki. Zai wuya mace ta iya minti 10 zuwa 20 ba tare da ta ɗauki waya ba. Wata macen ma ka rasa me take yi da wayar. Ita ba business take ba, balantana a ce business take yi da wayar wani amfani za ta yi. Wata kawai ta shiga dai ta cinye lokacinta a banza maimakon ta yi amfani, in ma amfani za ta yi da wayar to ta yi amfani da ita ta hanyar da ta dace. To shi kuma namiji ya zo ya tadda ke kina amfani da waya, dole ransa ya ɓaci. In aka haɗu da mai zuciya, ke fushi shi fushi, to daga nan sai ki ga an fara samun matsala a zamantakewar auren. To ni dai abin da zan ce dai bai wuce mazan dai ku ci gaba da haƙuri da mu. Tunda aka ba ku jagoranci to an san za ku iya yi. Su kuma mata gaskiya shawarar da zan ba su, mu rage amfani da waya. Mu rage amfani da waya ko da wayar ki ce ki dinga kauce mata. Ba a ce kar ki ɗau waya ba, ki ɗau waya amma akwai lokacin ta. In mijinki ya dawo ki ƙoƙari ki ajiye.
To kina ganin akwai sirrin da ya kamata ma'aurata su kiyaye kenan?
Kamar?
Ma'aurata su kiyaye tsakaninsu?
A'a, ai mace in ka aure ta, ka zama kai ka zama ita. Ni a tunanina ba wani ɓoye-ɓoye da za ka ringa in wata ma kake nema kake so kake ɗaukan waya kake danne-danne da ita, za ka iya zuwa mata dama namiji mutum mace huɗu ne. Za ka iya cewa wance dama na gaya miki zan iya ƙara aure. Ko na samu wadda nake so misali, ko wadda zan ƙara aure zan aura. Shi kenan ita kuma in tana da hankali da tunani, tunda ya fito ya gaya mata bai ɓoye mata ba komai ba, ai ya kamata ita ma ta zama mai hankali, kar ta ringa zargin cewa in ya ɗau wayar nan me yake yi. In ya ce mata akwai wadda ya samu, sai ta abin nan ta kau da kai ta yi kawaici ta yi haƙuri. Duk da dai shi ma ya kamata a matsayinsa na mai gida ko da akwai wadda zai kula ɗin ko chatting da ita ko wani abu, ko da ma harkar kasuwanci ne in ba ya zama dole ba. In ya zo gidan ya haƙuri shi ma ya ɗan aje wayar na ɗan wani lokaci.
Suna buƙatar ka fita tun safe, wani sai magariba zai dawo. Sun yi kewarka, matarka ka fita tun safe, ita ma dole tana kewarka. A wannan lokacin da za ka ba su, ita ta aje wayar, kai ka aje wayar. A wannan lokacin da za ku ba juna, a nan za ku ji matsalolin juna. Kina da matsala kaza, a fahimci juna. Amma ka ɗau waya ka yi can, ita ma ta yi zuciya ta ɗauka. Idan Allah, ta ina za a samu tarbiyya? To na gaba kuma yaran su ma sai su ɗauka. Tunda abin da suka ga iyayensu suna yi, su ma shi za su yi. Shi ne za ka je gida ka tarar da mai gida akan kujera ya ɗau waya yana dannawa, matar gida ita ma ta ɗauka tana dannawa, ƴaƴa su ma duk sun ɗauka suna dannawa. To wace tarbiyya za a samu?
To dakta, me za ka ce a kan wannan batu na ba da shawara tsakanin ma'aurata?
Magana ce dai ta tarbiyya. Saboda inda aka ce miji shi ne zai sa tsari a gidansa. Yanzu zama ake da mata da miji ma a ce to a minti nawa za mu rinƙa ba wa. A fito da wannan maganar ƙarara. Na ga yaran da suka ƙone da yawa saboda babu magana kan waya, suka taɓa abin da suka ƙone babu. Na ga yaron da ya faɗa inda bai kamata ya faɗa, har rai an rasa saboda sakaci ana kan. Akwai wacce da kanta tana kan waya da kanta ta ƙona kanta saboda hankalinta yana waya, bata sani ba ta ɓare. Sannan na ga matan da suka rasa mazajensu da yawa saboda, na ga mijin da bai iya ya fito ya gaya matarsa cewa daina wannan harkar wayar ba, sai dai abin da ya ƙaro mata saboda kawai wannan ta riga ta tafi. Ba wai cewa nake mata ba su kyauta ba ne, ina so a gane in aure ya mutu mace tana shiga wani yanayi. Ƙananan abubuwa na sakaci na kamar waya wanda ba wani riba mai tsanani mai kyau da za ka samu a cikin, bai kamata a ce ka daraja shi ba sama da aure, sama da miji. Haka zalika mai gida, jan hankalin da zan masa shi ne ka sani duk da kana da ra'ayin, kana da damar da za ka ƙaro aure, ita matarka kar ka keta mata haddi, ka tsare mata kimarta da mutuncinta. Ina so mu gane shi gaskiya shi ke tsaida aure, kara da kawaici. Kai ta girmama ka, ta mutunta ka, ta daraja ka, ta faranta ma rai, to kai kuma sai ka guji abin da zai ɓata mata rai, ka lallashe ta, ka nuna mata cewa ta isa a rayuwarka. Amma ina tare da mata, ina waya da wasu matan, ka nuna cewa baka cika namiji ba.
Ba ta da muhimmanci gaskiya.
Ina tare da wasu matan kuma a wayata duk ma kowace mace za ta iya kira na a koda yaushe, baka cika namiji ba. Ina tare da matata ina chatting da wasu matan, baka cika namiji ba. Ba tara 'yan mata ba ne su zagaye matarka ba shi ba ne bajinta. Bajinta shine ya ka kula da wacce ka riga ka aura.
Gaskiya.
Wannan shi ne. Ya kamata mu gane cewa aure ibada ne, bauta ce, sunna ce mafi sunna ga manzo fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam.
To amma binciken waya alama ce ta rashin amana ko kuwa neman tabbatar da gaskiya?
Alama ce ta rashin ɗa'a.
Gaskiya ba wai sosai.
Saboda musulunci musulunci ya hana.
Ya hana bincike Sosai.
Abin da ya sa kuma musulunci ya hana shi ne zaman aure ba zaman bibiya ba ne, zaman kara ne.
Sosai.
In dai kana binciken mutum ka nuna baka yarda da shi ba.
Baka yarda da shi ba gaskiya.
Yadda kuma rashin yadda kaɗai yana sawa aure ya lalace.
Ya mutu sosai.
So musulunci kuma ya san ɗan adam yana da rauni, halitta Allah ne ya faɗa, ya halicce mu da rauni, to in raunin ka nema fa za ka gani.
Kowa yana kuskure a rayuwa. Sosai, in alkhairi kuma ka nema za ka gan shi.
In alkhairi ka nema za ka gani.
Sosai.
To yanzu waya sirri ce. In dai matarka tana so ta rufa ma asiri, to kar ta binciki wayarka.
Ba ruwanta da wayarka gaskiya.
Haka kai ma miji, in kana so ka rufa aurenka asiri, kar ka bibiyi wayar.
To dakta, duk da ma ai ka ga namiji idan ya bibiyi wayar matarsa ba laifi yayi ba.
Laifi A'a.
Tunda amanarta aka ba shi. Gani nake shi a matsayinsa na jagora
A'a.
Laifi ne tun
in ya buɗe wayarta, ni fa a nawa tunanin.
A'a, ni a nawa a nawa tunanin.
Gani nake Eh, to ni a nawa tunanin tunda mijinta ne, amanarta aka ba shi. Kuma ita shi kaɗai aka yarda ta zauna da shi ta aure shi misali.
Ai da aka ce kar a yi bincike ba a cire kowa ba.
Na'am. Sai in ga cewa shi idan ya binciki wayar sai ga bai zama laifi kamar a ce shi yana da laifin 20% in ya binciki wayarta.
Amanar da aka ba shi bari ki ji amanar da aka
To ita in ta bincika nasa sai ga kamar tana da 80%.
To Malama Binta, ba kya ganin cewa akwai sirri tsakaninta da mahaifiyarta?
Eh, ai ni abin da nake magana, ni na fi ɗora laifin akan mace in ta binciki wayar mijinta.
Shi ma mijin abin da yasa nace a'a, a'a, ai iko idan aka baka iko a rayuwa an ce ka yi amfani da shi ta hanyar Allah.
Saɓanin shi tunda shi yana da ikon ya bincika tunda a ƙarƙashinsa take. Na'am.
Allah da yake kar a yi bincike.
Tunda binciken nan haramun ne.
Kai a matsayinka na miji ƙoƙari za ka yi ka daƙile hanyoyin da za a samu matsala.
Da duk za a samu wannan matsalar.
Wayan ma in ka ga dama ka ce ba mai intanet a gidanka, an gama.
Dole haka za a yi.
Sannan wance, eh, ga dokokina, da Allah lokuta kaza ba ko da yaushe za ki ringa riƙe waya. Kai ne za ka hana hanyar da za a samu matsala.
Da za a samu matsalar.
Ba wai za ka ringa buɗe ƙofar samun matsala ba kuma ka ci gaba da bibiyar wayar.
Bibiyar ka buɗe nata ba. Eh, gaskiya
Kuma in kana bibiyar wayarta ka koya mata, ita ma za ta ringa bibiyar ta. To da an fara kuma in ka ce ta yi kaza, kai ma ai na duba kana kaza, shikenan kuma.
Daga nan sai matsala.
Daga nan an samu
Ni abin da ya sa dama na kawo wannan magana, ina ga cewa ai shi ne gaba da ita.
Eh, shi a matsayinsa na gaba da ita ya tarbiyyantar da ita, ba ya bibiye. Tarbiyya daban, bibiyar mutum daban.
Bibiya daban. Gaskiya.
Wacce kake haka a
Bibiyar ka ringa ƙoƙarin kama mutum da laifi shi ma gaskiya matsala.
Nakan ce wa matata, na ga tun da na zo da wayar nan a hannun ki, eh, to aje wayar nan.
Yanzu ba lokacin waya ba ne. Kuma tunda tana son ta yi abin da kake so, tana son ka dole Gaskiya.
Ai so ake kana ba da umarni, ba kana zargin mata ba.
Eh, shi ne daidai.
Bibiya shi zargi ne. Ba da umarni kuma kana kiyaye abin da zai ma kai Kawo ga matsala.
Kawo ga matsala. Gaskiya to dai duk matar da take bibiyar wayar mijinta, to gaskiya ta sa ranar mutuwar aure.
To kin san me yasa? Za ta ga abin da take.
Yawwa.
Mu maza yau na gaya muku a program ɗin nan, dukkaninmu in kika bibiye mu sai kin samu abin da ba ki son gani. Ba wani namiji da ba za ki ga wannan abin ba. Haka muke, haka Allah ya yi design ɗin mu kenan. Mu maza we are polygamous in nature. Namiji ɗaya hankalinsa baya taɓa zama a gurin mace ɗaya. Saboda haka kar ki bibiyi abin da kika riga da kin sani, ki haƙuri. Kai kuma namijin duk da haka kai mata kara. Kar ka zama mai bin mata, mai bin mata, duk yawan matan nan dole ka haƙura ka bar su.
Kuma ya ni abin da nake gani a zamantakewar auren ma, abin da yake haifar da wannan matsalar har da rashin haƙuri. Idan muka zama dukkaninmu masu haƙuri, ke kin yi haƙuri ba ki damu da meye a cikin wayarsa ba, shi ya yi haƙuri bai damu da meye a cikin wayarki ba, sai ga an zauna lafiya. Tunda Allah ya ce a yi haƙuri, to gaskiya ina ganin haƙuri ba ƙaramin abu ba ne. Duk da za a ringa haƙuri, komai ma za a zauna lafiya.
To ai matsalar shi ne ya ake haƙuri. Ai kin san a zamantakewar aure na fa ce haƙuri, binne matsala ba haƙuri ba ne.
Gwara a fito da ita a tsefe
A to ai binne matsala muke sai mu ce ai haƙuri.
A yi haƙuri.
Fito da matsala yake a ba da a nuna illarsa da yadda za a warware shi.
Eh, sannan sai a yi
Saboda idan muka ce kawai ai haƙuri, to an binne matsala.
an binne.
Abin da nake so a gane shi ne a fara ba da tarbiyyar yadda ake amfani da waya a gidan zamantakewar aure. Mutum yana da ilimi, dan mutum baya ba da abin da bai da shi. Kin gane?
Hajiya Binta, me kike gani yake sa maza su ba waya muhimmanci fiye da matansu?
A wani lokacin har da laifin matan. Namiji ya je ya dawo ya gaji, ya dawo daga wurin aiki ko daga kasuwa. Kin san dai dole da gajiya, yana buƙatar ya yi wanka, yana buƙatar ya samu abinci da zai ci, yana buƙatar ya samu a ba shi kulawa, a zauna da shi a yi hira. A hira da shi wanda zai samu farin ciki, duk wani abu da ya kwaso na damuwa daga gurin aiki da kasuwa ya manta da shi. To a wannan lokacin da yake wannan buƙatar, ita kuma mace a wannan lokacin ta tafi da waya. Wani lokacin ma da ƙawaye take chatting. Ko kuma ai ina sai da kaza, za a sai kaza. Saboda kawai ita wannan business ɗin shine a gabanta.
Kuma albishirinki, lokacin yana buƙatar ya ga kyau.
Yawwa, ta yi kwalliya, ita ma ita ita tas.
Ya ga ƙunshin, ya ga lallanta.
To za a samu matar da sai ta shekara ma ba ta yi wai daga sallah sai sallah.
Kin gane? Kin gane abin da nake nufi? Wai wannan shirin sa ne na in zai dawo. Ya ga ƙunshinta, ya ga lallanta, ya ga murmushi, ya ga karɓar ka da komai.
Sosai. To a nan zai sa wa ransa cewa yes, shi fa ya kai namiji yana da muhimmanci.
Babu waɗannan abubuwan.
Gashi har mace ta yi masa wannan abubuwan.
Sai ki ga Ya bibiyi wannan abubuwan kuma ya fara ya ɗauko waya.
Inda yawa in ya rasa su ba, zai ƙoƙari ya nemo inda zai samu.
Wani ma fushi ne yake sa ya ɗau waya don ta dawo.
To duba da yanayi na lokaci, da me kuke tunanin za ku ƙarƙare mana shirin namu?
Bismillah.
Ai ƙarƙarewa shi ne Allah ya wannan gidan rediyo albarka. Irin wannan faɗakarwar, domin wani lokacin masu yi wallahi ba su da ilimi, ba su sani ba. Ai na gaya miki sunan cutar yanzu, nomophobia, cutar riƙe waya. Ai wani ma bai san cuta ba ce, gani yake gayu ne ko dole ne ko abin, amma bai san cewa yana cutar da rayuwarsa ba. Saboda lokaci shine ginshiƙin ɗan adam.
Sosai.
Idan ka ɓata lokacin ka a kalle-kallen abubuwan da ba su da muhimmanci.
Cinye lokacin ka shikenan.
Tunda yanzu ta kai ko sallar asuba da an farka ita ake fara.
Ita ake fato, ka gani, to ya zama to saboda haka sai an wayar da mutane kai, kuma mu maza sai mun yi haƙuri, muke jagorori, mu gane cewa tarbiyya ya ƙara rataya a wuyanmu. Idan matanmu sun fita a hanya, to mu ne, idan sun saitu mu ne, ko mu tausaya musu, mu yi haƙuri da su yadda za mu iya yi da namu ‘ya'ya, amma mu ringa gaya musu abin da muke so.
Za mu dawo su mu ɗora su. Sosai.
Wani namijin ba zai fito ya ce wa matarsa ba, ba na son ba na son Yau.
Kaza nake so, ba na son kaza, saboda ko son da yake mata ko wani abu.
Kuma bai ajiye tsari a gidansa ba.
Ya rufe mata ido. Yawwa, ita kuma wata mace idan ta ga namijin yana son ta, sai ta yi amfani da wannan dama.
Yes.
Amma ni abin da nake so in faɗa wa mata shine ba ka taɓa mace ba ta sanin darajar miji sai ta rasa shi.
Gaskiya.
Ko kuma wani ƙaddara ta sa ta bar gidan shi. To a nan za ki san cewa namijin nan fa katanga ne, ba ƙaramin amfani yake da shi a rayuwar auren ki ba. Kuma tunda Allah ya bai namijin nan jagoranci, to Allah yana son fa ya nuna mana cewa namijin nan fa shi ne fa shugaban nan fa. Duk yadda kika kai da kuɗi ne, da girma ko da barin ƙasa ko da menene, dole ki bi mijin in kina son ki zauna lafiya.
Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci shirin namu zai ƙarƙare, wanda ni Fatima Abdulkadir Tudu nake gabatarwa. Wanda a yau mun tattauna maudu'i akan illar wayoyin hannu a zamantakewar aure. Mu haɗu a wani makon da ku domin kallon wani sabon shirin namu na zamantakewa.
Premier Radio. Nagari na kuwa.